Khidir alaihi salam ne annabi na 18. Asalin sunansa Balya ko Talya bin Malkan. Sunansa na Khidir yana nufin abi kore. Shine annabin da Allah ya wakilta ya zama malamin Annabi Musa. Da wasu suna ganin ba annabi ba ne, bawan Allah ne na ƙwarai. Musa ya tafiya tsawon lokaci da shi da almajirinsa, suka je har suka iska Annabi Khidir a inda yake, suka kuma nemi koyar da Musa ilimi. Ya ce, "To, zan koya maka ilimi, amma ina da sharaɗi guda ɗaya: abinda na yi kar ka tambaye ni." Suka kama hanya suka tafi. Gabanin su ƙarasa inda za su je, Khidir ya balla jirgin ruwa. Annabi Musa ya ce, "Me zai sa ka balla musu jirgin ruwa?" Ya ce, "Ba na ce ka tambaye ni ba." Ya ce, "To, an ya ɗaya mantawa na yi." Suka haɗu da yara, Annabi Khidir ya kashe guda. Ce, "Dalilin me zaka kashe rai haka? Ba na ce ka tambaye ni ba." Ya ce, "To, in na ƙara tambayar ka, mu rabu." Suka isa wani gari, suka nemi a sauke su zuwa wani lokaci. Ce, "A'a, ba a ba su masauki ba." Khidir ya ga wani gini zai faɗi, wani katanga, kama katangan ya gyara shi. Ya ce, "Ai da ka an shi wani abu a matsayin lada." Ya ce, "To, tafiyar mu da ni da kai ta ƙare." Annabi Khidir alaihi salam, wasu malama suna ganin har yanzu yana raye. Shine wanda Dajjal zai kashe a ƙarshen zamani. Allah shine mafi sani. Allah bai ambace shi a cikin Alƙur'ani ba.